Labari mai daɗi ga al'ummar ƙasar Nijar. Gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da fara aiki da sabon katin na biometric, sabon kati na zamani, katin ƙasar Nijar da katin AES, wanda a yau ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda kuke gani a cikin wannan fotunan, ya mallaki sabuwar katinsa a matsayinsa na shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Don haka a yanzu duk wani ɗan ƙasar Nijar zai iya mallakar wannan sabon katin wanda ƙasar Nijar za ta fara aiki da shi nan da wasu 'yan watanni, ko mu ce ƙasar Nijar ta fara aiki da shi, wanda tuni dai shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya mallaki wannan katin kamar yadda kuke gani. Domin sanin me ake buƙata domin samun wannan katin, nawa ne aka ƙayyade domin za a ma duk wani ɗan ƙasa wannan katin, dami dami ake buƙata ɗan ƙasa ya kawo domin ya samu wannan sabuwar katin ta ƙasashen AES da kuma katin mu ta jamhuriyar Nijar. Sai ka kasance da mu cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Muna ɗauke da cikakken bayanin abubuwan da ake buƙata, nawa ne gwamnatin ƙasar Nijar ta sa farashi wanda za a yi wannan katin. Don haka amma kafin mu shiga wannan bidiyon, ka yi ƙoƙari ka danna ma wannan bidiyon liking kuma ka faɗa mana ra'ayinka a commentaire. Wannan bidiyo ne wanda muna buƙata ya shiga ko ina a faɗin duniya domin al'ummar ƙasashen duniya su ga cewa fa ƙasar Nijar a yanzu ba ƙasar Nijar ba ce ta da, ƙasar Nijar ce wanda waɗannan mahukuntan sojoji suke ƙara kawo ci gaba. Suka ce ba za a bar ƙasar mu a baya ba, ƙasashen duniya suna ci gaba ana barin ƙasar Nijar. Mu ma yanzu waɗannan shugabannin sun ce za su kawo mana duk wani ci gaba wanda ake yi a ƙasashen waje, za mu same shi a jamhuriyar Nijar. Za mu daina aiki da waccan carte d'identité mai kama da littafi, yanzu za mu koma carte d'identité irin na zamani. Don haka sai mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Kamar yadda aka fitar da sanarwa a wannan rana, inda aka tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta ƙaddamar da sabon katin shaidar ƙasa na AES a cikin ƙasar mu.
Kamar yadda bayanai suka
Nijar. Tabbatar da cewa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙaddamar da shirin sabon katin shaidar ƙasa na zamani biometric na ƙasashen AES a ranar Juma'a 27 ga watan Maris na shekarar 2026, inda shi da kansa ya fara yin rijista dangane da wannan katin. Ma'ana dai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani shi ya fara yin rijista kuma shi ne ya fara yin wannan katin a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar.
Menene
Manufar gwamnatin ƙasar Nijar akan sabunta wannan katin? Wannan katin tana da wasu manufofi masu matuƙar mahimmanci wanda ya sa gwamnatin ƙasar Nijar ta ce za a sabunta wannan katin domin maida shi kati irin na zamani wanda manya-manyan ƙasashen duniya suke amfani da shi, daga wasu kuma daga cikin ƙasashenmu na Afirka. Yanzu ƙasar Nijar ma ta biyo sahun wasu ƙasashe daga ƙasashen Afirka wanda suka fara aiki da irin waɗannan katin, kama daga ƙasar Burkina Faso da dai sauran ƙasashe da dama a cikin ƙasashenmu na Afirka wanda suke amfani da wannan kati na zamani na biometric. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, manufar sabunta wannan katin shine tsarin sabunta tantance 'yan ƙasa da kuma ƙarfafa tsaro a ƙasar Nijar da sauƙaƙa ayyukan gwamnati da ma hidimomin jama'a a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Yadda za a fara yin waɗannan ayyukan na sabunta wannan sabuwar kati wadda za ta fara aiki a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. An tabbatar da cewa za a fara yin gwaji a babban birnin Niamey, daga baya kuma sannan a faɗaɗa zuwa dukkanin faɗin ƙasar Nijar domin al'ummar ƙasar Nijar su mallaki wannan sabuwar kati wadda za a fara aiki da ita a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. An tabbatar da cewa za a yalwata aiki da wannan katin har ma ya zuwa jakadancin ƙasashen waje, jakadancin jamhuriyar Nijar da ke ƙasashen waje. Ma'ana dai wannan katin za a kai ta har a ofishin jakadancin na wasu ƙasashe na waje domin 'yan Nijar da suke zamne a wasu ƙasashe, wannan gwamnati bata mance da su ba, cewa duk wasu 'yan Nijar da suke zamne a wasu ƙasashe, Libya, Algeria, Faransa, dukkanin gwamnatin ƙasar Nijar ta sha alwashin cewa za a kai wannan tsarin na samar da wannan katin domin duk inda ɗan ƙasar Nijar yake ya mallaki wannan sabuwar kati ta zamani ta biometric, wadda katin an bayyana cewa katin za ta yi aiki ne na tsawon shekaru 5. Ma'ana dai kamar yadda katin mu ta jamhuriyar Nijar take yi a shekarun baya, waccan tsohuwar katin daman tana da wa'adin shekara 5 ne, idan aka maka ita za ta ci gaba da aiki, lokacin da shekarun suka ƙare daga nan za ka je ka sabunta wannan katin. Wannan katin ma an ce za ta yi wa'adin shekaru 5 ne tana aiki. Ma'ana idan aka maka ita a 2026 inga sai wajen.
31 za ka zuwa ka sabunta katinka. An ba ta wa'adi isasshe gaskiya, wanda wannan gwamnatin ta yi duba da cewa wa'adin shekara 5 wannan katin za ta yi tana aiki idan har aka maka ita. Akwai wani sabon tsari da aka kawo dangane da wannan kati. Kamar yadda muka sani, a shekarun baya wasu za a ce ku je ku yi carte, sai a ce a'a, ni ban kai shekara 18 ba, ban isa yin carte ba. To wannan katin ta zamani an tabbatar da cewa za a fara bayar da ita ne daga mutum ɗan shekara 15 zuwa abin da ya sama. Daga lokacin da ka kai shekara 15 za ka iya zuwa ka mallaki wannan katin ta sabuwa ta zamani. An tabbatar da cewa an yanke ma wannan katin farashi a matsayin jikka 4.5 za a riƙa ma duk wani ɗan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar wannan katin. A gaskiya a nan mun yaba ma gwamnatin ƙasar Nijar da ta yanke wannan farashi, wanda farashin za mu iya cewa bai ma kai farashin waccan katin ta da ba wadda ake amfani da ita. Kowa ya san idan ka tashi yin waccan katin ta da, za ka yin ta ne kusan jikka 5 ko 6, sai ka je ka yi foto, ka sayo carte, ka yi legalizan abubuwa da dama. Amma yanzu duk an sauƙaƙa, an ce za a yi wannan katin ne a jikka 4.5, kamar yadda aka tabbatar wasu manya-manyan gidan labarai sun rawaito a Jamhuriyar Nijar. Sai mu zo wuri mai matuƙar mahimmanci, wanda shine abubuwan da ake buƙata domin samun wannan katin. An tabbatar da cewa domin samun wannan katin sai mutum ya kawo takardar shaidar haihuwa wadda aka fi sani da acte de naissance. Acte de naissance kowa ya san a lokacin da ake kati ta ƙarshe ma, ko mu ce ta baya, dole ne ya zama wajibi sai ka kawo wannan takarda ta haihuwa, ma'ana acte de naissance. Sai kuma takardar shaidar ƙasa wadda aka fi sani da certificat ko kuma mu ce nationalité. A wannan karin ana buƙatar cewa ɗan Nijar sai ya kawo nationalité sannan ya samu wannan katin ta ɗan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Wannan tsari ne mai matuƙar muhimmanci wanda ta haka ne kawai za a iya ganewa lalle sai cikakken ɗan Nijar, ɗan asalin ƙasar Nijar, haifaffen ƙasar Nijar ne zai iya samun wannan katin. Domin ita nationalité sai an tabbatar da cewa ma'aifanka, iyayenka, kakanninka dukkaninsu a cikin ƙasar Nijar aka haife su kuma a cikin ƙasar Nijar suke rayuwa, sannan kake iya samun nationalité. Haka kuma sai da nationalité za ka samu sabuwar wannan kati. Hukumomin na Jamhuriyar Nijar kuma sun tabbatar da cewa a nan gaba kaɗan za a bayyana lokacin da za a fara samar da fasfo na biometric na ƙasashen AES nan ba da wani ɗan lokaci ba. Wannan gagarumin ci gaba ne a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Babban abin da 'yan ƙasa suke gurin ganin cewa sun samu shine cewa an ƙirƙiro wannan fasfor na ƙasashen AES, wannan katin ta biometric an fara aiki da ita a Jamhuriyar Nijar. To za mu iya cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta share ma 'yan ƙasar Nijar hawayensu dangane da wannan al'amarin, domin cewa tuni shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya mallaki wannan katin tasa, kuma an tabbatar da cewa za a fara wannan aiki a babban birnin Niamey nan ba da wani ɗan lokaci ba. Ana kammalawa da wannan birane za a yalwata aikin a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar domin kowa ya mallaki wannan kati ta zamani.